A yau ma shirin ya yi duba ne akan sana'ar fataucin kayan gargajiya, amma wanda Hausawa ke sarrafawa da kansu. Sana'ar sayar da kayan saƙi da kayan mahaya dawaki suke siyar da kayan dukawa da masaƙa. Mun yi sa'an samun wani dattijo mai suna Alhaji Musa Muhammad Bello wanda ya taso har ya manyanta yana wannan sana'a. Amma kafin nan ga tarihin ita wannan sana'a daga bakin mai yinta.
A wannan sana'a tamu ai tarihi ne mai yawa. Aƙalla a kasara na samu kamar shekara 40 ina wannan abu. Tsakanin luru, sakala, gwado, ɗan kataɓarje, ketare, ketare. Duk ina siyarwa kaya ne irin namu na gargajiya zuwa Bunu. Don mukan siyar a nan fili namu ɗan kaɗan na baka bayani daga kan zuwa ƙore na gargajiya zuwa hamila duk mukan siyar. Ita wannan sana'a tawa da ka ganta mai ainihin nan wajen shi na samu ina yi, maƙocin mahaifina ne. Allah ya ji kansa da gafara, ana ce ma Alhaji Ali Baduku Rijiya Biyu. Ina sai da kayan fata a nan rumfa, yakan sai da matashi na fata, yakan sai da luru, yakan sai da sakala, yakan sai da siddin raƙuma, yakan sayar da takobi, yakan sai da wato hula 'yar dori. Ina sai da ƙashi wanda aka sassaƙa shi, akan yi abun wuya da shi, akan yi carbi da shi, ƙashi irin na sa yakan sassaƙa shi. Ana zuwa daga gari gari Ghana ana siya akwatu akwatu. Ni kuma wajen can da yaron can yake a zaune, a nan mahaifina yake. Shi mahaifina abin da yake sayarwa barguna. Barguna yakan siyar. To abin yaro ina ganin yau da gobe abin da yake siyarwa, tunda kaya ne na gargajiya muna ganin Turawa suna zuwa, farare da baƙaƙe da yare iri-iri na duniya. Ina ɗan ƙarami har Allah ya kai munzalin da na girma a wajen ina ganin irin abin da ake yi.
Sana'ar dai tana da ɗimbin tarihi wanda kowa ka gani a cikinta sai ka yi tsammani a cikinta aka haife sa, wato gado ya yi. Amma shi Alhaji Musa nasa labarin a cikinta daban yake.
Akan samu ita sana'o'i in aka samu farki. Shi kaga shi wannan Alhaji Ali Baduku, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamta ma, sana'a sai ta danganci wadda duniya take sha'awa. Ita ike yi. Wannan kuma barguna da mahaifanmu sukan su zama sana'arsu. Mutanen ƙauye su siya su lulluɓa, na birni haka su siya su lulluɓa. To shi ne sana'arsu. Shi kuma wannan sana'a ta aikin dukanci da saƙa, to iza mana kaman baƙi na duniya in sun shigo kasuwar nan ana yawo da su. Ana yawo da su a nuna musu wannan abu ne wanda an yi shi da hannu. Za a ce musu wannan ainihin wannan blanket ɗin nan kaman wannan. Kaga at least look, wannan sakala kenan. At least look, wannan luru kenan. Ka gan shi shine wannan. Kaga wannan asalin wannan da ka gani abawa ce, auduga ce. Akan samu kakanninmu na ƙauye za su samu taskira da lefe A samu 'yar fata da alli, a samu audugan nan a dinga buɗe ta a hankali ana tsine 'ya'yan nan. In an tsine, in an fitar da 'ya'yan nan, a samu a murza ta zama zare, a kawo zaren a dinga sai da shi a kasuwa ₦2, ₦3. Yanzu an samu ma kamar canjin duniya, abin ya yi ɗan daraja, akan samu tsinke ɗaya 200. To da shi ake irin wannan saƙe-saƙe na gargajiya. Za ka je ka samu, na samu kakata, Allah ya ji ƙanta, Kura da Hajiya Saude, suna saƙa irin wannan gwado a akwasa. Ko da yake ku yara ne, kun san a cikin ku ya san akwasa? Ba inda isa ne. Za ka same ta an kafa ta a rumfa, wadda ana baka ga ana jefa ta, ana haka, ana haka. Madadin inda ake saƙa sakala ba ɗaya ba ne. Inda ake saƙa sakala za ka ga wajen da ake aikin, za ka samu inda ake jefa abun daga nan zai kai wajen babur ɗin can na ƙarshe, shi da shi ake saƙa irin waɗannan. Su kuma ka ga mata su kawai a zaune suke, za ka ga su yi haka, su yi haka, a jefo ta nan, a jefo ta nan, to da farki. To anyway, abu irin wannan yanzu na zamani, ya zama ne mai wannan rumfar ina gani yau da gobe abin da yake, yau da gobe abin da yake ina gani. Har ne munzulin na samu 'yan shekaru na suke ƙwari. Idan wani sa'in baƙi sun zo nan, sai su ce ma ko suna son kore ko fefe, shine table mat. Sai ce, "Musa, tashi ka kai ka raka baƙin nan 'yan kore." In an je an siya, sai ka ga an kawo ko biyu an ban, wani ya ban taro daga nan hannun idanu. Idan baƙi haka sun zo, sai a ce, "Musa, tashi ka raka su." In sun sai kayan fata, ko in ya ce min suke sun ce ba kayan fata ba, dutse muke so, ko gamatoro, ko dilare, ko tsakiya, ko kwarabit, shine murjani, ko zuwa malina. Kun san malina? To ƙarfe ne tsofaffi irin na da, wanda mutanen da suna amfani da shi a hannu zuwa a ƙafa, muna ce mata munduwa. To irin wannan bature zai ce ina son tsohon kaya. To mun san inda ake karkasa su rumfa-rumfa, shine tsohon kaya da turanci akan ce ma antiquity. Tsohon kaya wanda ya daɗe, very old, wanda a wannan lokacin za ka samu wani dutsen ya shekara 100, sama da 100, ka kaman gamatoro zuwa dilare zuwa amba, da sun daɗe. Dutse ne na tarihi wanda yanzu kaɗan i rage ma a kasuwa. Mutanen Gambia duk kayan gargajiya irin na da su suka siye, suka fita da shi Turai suka siyar, suka yi arziki. To dole kaya irin na gargajiya irin wannan, wata ran in kuna shigowa kasuwa, abin da za ku ɗauka ku yi magana da shi, sai je ko kayan fata. Amma kaya saƙe-saƙe irin wannan, ni na gaya ma, kullum baya yake.
Hausawa na cewa kyan ɗa ya gaji ubansa. To shi Alhaji Musa ya ce akwai bambanci tsakanin ɗan da uban. Abin takaici ne yanayin da wannan sana'a take ciki. Rashin shigar matasa cikin wannan sana'a yana neman kawar da ita daga doron ƙasa, wadda kuma abin yana ma Malam Musa ciwo, a inda ya gaya mana matsaloli da suke fuskanta.
Tsakanin riga ta saƙi baƙa, tsakanin kwakwata, tsakanin riga tsamiya, duk irin wannan da ka sani nan gaba in tafiya ce tafiya, kaya wanda za a ce hannu ne ya yi, dole ba za a same shi ba. Saboda abu ne na wahala. In kuma an yi wahalan nan an yi shi, idan mutum ya zo a wulaƙance za a siya. Kuma kowa yana son ya huta. Gashi saboda aikin saƙan nan da kana idonka ita ruwa.
Ita ruwa buge nan, iska fu ta taso nan, iska fu ta taso nan, abu ne ba a cikin gida ba, a filin gona ake sake-sake irin wannan. ‘Ya'yansu sun yi dabara ba sa koya, suna yin noman rani. Kuma ga ɗan ayyuka nan haka ana yi, aikin kamfani, suna sayan babura su zo bakunan tituna su tsaya. In za ka yi ga lokansu su ɗauke ka ₦50, a da kai ₦50. To wannan a rana ɗaya ba za ka yi aikin 500 ba. Dole ka irin wannan na gargajiya kuna samun tarihi, wata ran mai ba ku tarihin ma ba za ku same shi ba. Ina gwamnati ba ta taimaka masu sana'ar saƙe-saƙe da ƙauye da na birnin, masu haƙuri su siya su sa a gaba, ba a taimaka musu. Sai a ce an ba manoma kaza, an ranta manoma kaza, masu saƙa ba a ba su. Wa yake ranta mana? Na biyu kuma masu sana'a irin wannan tamu na gargajiya ba su da jarin da za su tun suna da jarin yau ka siyar, gobe jibi gata baka siyar ba. In ka sai da abu uku, kuɗin abu ɗaya ka cinye, ko ka cinye kuɗin abu guda ɗaya ɗaya za ka mayar. Shi ne babban matsalar da take damunmu. Mu da muke sai da wannan kaya ba mu da cikakken jari a hannunmu, ba kuɗi. Masaƙa da za su sai kayan aiki su dinga wannan saƙa ba kuɗi. Wannan riga da ka ganta ita ce wadda bare bare in kan ji sun ce maka riga bulla. To wannan ita ce bullan ta mutuwa kenan. A kuma akwai riga bullan ta fari yar Adamawa wadda za ka ga masu kuɗi zuwa sarakuna suna sa ta. Ita ce akwai ta 100,000, 70,000, 85. Ku wannan kaɗan nake ɗan ɓantara muku kan wannan kaya irin namu na gargajiya. Kaga wannan bullan ce ta mutuwa, kaga nan kwari da baka ne, kaga can buzu ne, kaga nan mushimfiɗi ne na doki, kaga nan ƙwarya ce, kaga nan ƙore ne, kaga wannan basket ne, kaga wancan hamila ne. To duk abu irin wannan da ka sani, duk irin abu da ka sani irin wannan na gargajiya wanda za a ce hannu ne ike yi, to ina ja da baya.
Ko shin wannan sana'a za ta iya yin kafaɗa da kafaɗa da ta zamani?
Ai ba za ta yiwu ba ɗana, ba za ta yiwu ba. Yanzu kaga a cikinku kun iya, akwai wanda ya iya babur ko mota a cikinku. To ni a rayuwata a duniya abun da na iya keke. In za ka sauke mun kuɗin duniyan nan, ka ce ka bani mulkin duniyan nan, ka ajiye mu kullum babur, ka ce in taka in hau in tafi, an bani wannan matsayi, ban iya ba. Haka 'ya'yan zamani wannan sana'o'i ba za na gargajiya na zamani ba za su yi ba. Sana'o'i na gargajiya sun tafi Dubai, sun tafi China, sun tafi Rasha, sun tafi ina ne, sun su kaya riba kuɗi tsaba-tsaba. Ba za su irin wannan ba. Ni yanzu banda irin wannan sana'ar ba wadda nake ganin ci gaba a wajena sai ita. Na tsufa a cikinta. Ai zuwan sana'o'in zamanin ya sa ai sun ja da baya. Yan bara an karanta maka wani abu. Da almajiran da za ka ga in mayafin da ake sai musu gwado. To yanzu almajiri 100 za ka tara baka gan shi da gwado ina lulluɓa ba. Saboda mayafai na zamani ga shi nan. Amma da duk ƙolan da za ka gani ko yaron ƙauye ba shi da mayafin da ya fice gwado. Babba ya amfani da gwado, yaro ya amfani da gwado, wani babban ya amfani da luru, wani babban ya amfani da sakala. To duk irin wannan an ja da baya ba a yi. Kaga yanzu kaman wannan, kaga wannan shine luru. Luru mai asake kenan wannan da nake nuna ma. Wannan shine luru mai asake. Za ka ga mai arziki na da in ya shahara ina lulluɓa shi, ko malami ina amfani da shi. Ita kuma wannan ita ce sakala, ka ganta nan.
Wannan sakala ce, nan sakala ne, wannan sakalu ne. Za ka ga har yanzu masarauta tana amfani da ita. Duk inda ka sani muna yawon siyo kayan saƙa. Inda za ka je ka samu masaƙi 10, Allah yanzu ba ka samu ɗaya ina yi ba, duk sun mutu. Ka ga da kayan nan duk Juma'a muna zuwa kasuwoyi siyo kaya na saƙi. To yanzu ina, yanzu wani sa'in ma daga ƙauyen za ka ga an to nan kasuwa, tun da kasuwa ce ta tarihi, ko a ce ana son rigar fari, ko a ce ana son riga tsamiya, gashi nan, ko a ce ana son a samu ainihin gwado ko sakala, ko zani mace ta yo saƙo da ko ta uwa duniya ta ce tana son a sai mata ɗan kataɓarje. Kun san zani ɗan, kaga ba ku san shi ba. To za su suna son a sai musu zani kamar a taƙaice irin wannan adire. Kaga shi kansa wannan adire ai wajen hawa uku ne. Akwai jaki da wuta, akwai mai tubani, akwai mai dage-dage, akwai mai carbi. Duk wannan rini ne irin na gargajiya wanda kaga duk irin rina irin wannan duk na yi shi. Ni a Karofin Wanka da Shuni nake. Karofin Wanka da Shuni nan Jakara kenan. Jakara bayan Silima, Silima ɗin nan da aka mai da ita asibiti. To yamma da ita Karofinmu ne. A nan muka aiki rini da bugu duk na yi. Kuma wannan kayan saƙa da kai mun tambaya a kai, to na samu kakana ina irin wannan, ina saƙa bunu. Bunu shine aikinsa irin wannan, shi yake saƙa kakana a ƙauye. Ka gan shi. To wannan shine zanin bunu. Ka gan shi, wannan shine bunu. Ka gan shi. Bunu kenan. Ina yi ƙwarai, gaskiya ne. Duk aikinsu ne zuwa wani kuma sana'arsa saƙa rumbu ko kwando. Yanzu ka ga na iya maka, ina iya saƙa akurki na kaji, ka ga na iya wannan. A ƙauye duk mun koya muna yara. Kaman kuma zuwa kanki, irin wanda ake zuba kaji, duk mun iya saƙarsa. Sarƙaƙiya za ku yanko ko geza sai ku saƙa. In kun saƙa akurkin kaza, in kun saƙa akurkin kaza ran kasuwa ku je ku sai sisi. To wannan sisin ya ishe ka abin da za ka saya. To duk sana'o'i yanzu irin wannan na gargajiya ba a yi. Kowa birni da ƙauye so yake i ci a wofi.
Ko shin wace sana'a samarin yanzu suke yi wanda ta danganci gargajiya? Daga nan sai muka yi duba akan sana'ar dukanci, a inda muka samu Malam Balarabe wanda baduku ne shi. Ganin yadda matasa ke gudun sana'ar gado.
Eh to, gaskiya ita sana'ar nan kusan sana'a ce ta unguwa. Kuma ko mu iyayen namu da kakanninmu sukan ce sun gani ana yi a unguwa suka ci gaba da yi. Mu ma da muka zo muka ɗora, kuma alhamdulillah sana'ar nan babu abin da za mu ce a cikinta sai dai godiya. Saboda sana'ar nan ta yi mana komai. A sana'ar nan na samu na yi aure. Gidan da nake ciki a sana'ar nan na samu na siya. Kuma alhamdulillah babban abin da nake alfahari da shi a rayuwa a sana'ar, a ita na biya aikin hajji na je bana da Allah ya huce. A duka rayuwata da nake tafi da al'amurana a cikin sana'ar nake. In biya yarana kuɗin makaranta, in ba su abin da za su ci in Allah ya horar, duk kuma a cikin sana'ar. Kuma sana'ar nan da kuɗin makarantar yaranmu da abin da za mu ci da duk abin da ka sani na rayuwa, in dai za ka bi ta a sannu, insha Allahu Rabbi za ka samu.
A wannan lokaci, shin ko Balarabe ya gada ne? Idan mutum bai gada ba, shi ma yakan samu damar a koya masa, amma sai ya yi biyayya. Ko wasu matsaloli suke fuskanta a
To, haka ne gaskiya, ita kamar yadda na gaya ma a baya, sana'a ce ta unguwa. Da wuya ka ga yaro in dai a unguwar yake baya wannan sana'ar. Abu mawuyaci ne, ko da digiri ne da shi, Na boko ko diploma, tunda akwai 'yan bokon a Dukawar. To amma duka ba su bar sana'a ba. In ka ga mutum ya bar sana'a, to ya samu aiki kwakwara, kuma da wuya ka ga ya bar ta gaba ɗaya. Za ka ga yau yana yi, gobe ya tafi aiki, wataran kuma yana gurin aikin ma ka ga ya zo ya nemi yara a zo a kakkama mar. Kuma wasu yaran ma daga ƙetaren maƙotan unguwa kamar Ƙofar Wambai, Zage, maƙota dai haka na unguwar duka, Zangon Bare-bari, duk sun koyi sana'ar. Kuma yara muna koya wasu daga ciki. In ka zamo kana da ladabi, kana biyayya ga waɗanda suka iya sana'ar, za su iya koya ma ita ba tare da ko kwabonka ba. Kuma ba na ma abin nan, tabban ni sanda na fara sana'ar nan ban ba kowa komai ba. Wanda kuma ya koya min sana'ar nan kusan muna tare da shi. Ala kulli halin, in shawarwari suka kama zan ba shi, zai bani. Kuma a ciki muke tare da shi. Na dai yi mai biyayya iya gwargwado. Don wani lokacin tun muna lungu a Dukawa, ni zan fito da safe in share gurin da za mu zauna aiki, in yayyafa ruwa, in shirya mana kayan aikin, ya tafi in tafi. To kuma har Allah ya kama wannan munzali na samu ni ma na zauna da ƙafafuna.
Yin wannan sana'ar tasu, Dukawa sun rungumi zamani sun
Eh, gaskiya babban matsalar dai mu da muke fuskanta rashin tallata abubuwan nan a ƙasashen waje da yake zamanto cewa gaskiya sai mu imu muke sabgar. Za a ga cewar a tsakankaninmu ne. In ka ga abin nan ya yi nisa, to zai iya zamanto cewar gwamnati ce take so za ta yi wata kyauta da shi. To shine za a zo a same mu, a sai kamar wannan kafet ɗin, mu sa suna a jiki, mu ba su. To shine za ka ga cewa hakika an samu alheri mai kyau, insha Allah.
Shi a cikin sana'ar tasu. To masu kallon mu da
Eh to, zamanin da muka samu a cikin keken ɗinki, ko ba gaskiya ba, da komai da ka sani, kamar hulan nan yanzu, kamar hulan nan yanzu, kaga in ka duba ta kwata-kwata babu ɗinki a jikinta. Amma da zamani ya zo, gashi wannan kafet, gashi mun samu keken ɗinki, ana ɗinki da shi, wanda bambancin da da komai da ka sani da hannu muke yin sa. Komai, hatta ɗinkin kifin da za mu sa na zip na irin wannan, da da hannu muke. Amma yanzu gashi zamani ya kawo, an sami keken ɗinki, muna ɗinki da shi. Ana ɗinki, muna daɗa bunƙasa abin ya fita daga gargajiyance ya zamo mun sa injina a ciki. Wanda da ya zama sai dai ya zama kamar dillanci, ka bawa wani, wani kuma ya je ya siyar ma. Shine ci gaban da muka samu. Wanda da a gida muke, a cikin lungu, a lungun ma a ɗaki. Wani ma an ka haɗa ka bashi ya siyar ma, an ka bashi ka bashi kenan, ba zai baka kuɗin ba.